Wannan maganar gaskiya ne. Duk wanda ya taimake ka, ya maka hanyar kuɗi, ya zama ɗan uwanka, ya zama familinka. Ka sa a zuciyanka, ka ajiye su kusa, kuma yana da wahalan a same su. Me ake nufi da kalmar family ne? Wanda zai taimake ka a lokacin da kake neman taimako, yake zai yaye maka hawayenka, ya cire ka a cikin kunya, a cikin ƙunci, ya zama ɗan uwa. Ya zama ɗan uwanka. Kana da ɗan uwa ne wanda aka haife ku gidanku ɗaya da shi amma baya iya taimakon ka. You understand? Ɗan uwanka ne na jini amma ba ɗan uwanka ba ne a zahirance. Ɗan uwanka shine wanda zai cire ka a cikin matsala. Ya zama ɗan uwanka. Nijar sun taimake mu a lokacin faɗan Biafra, sun zama ɗan uwanmu. Duk wanda yake ƙoƙari ya ga ya haɗa mu faɗa ya zama abokin gabanmu, sai mun yaƙe shi saboda Nijar 'yan uwanmu ne. Mu ba butulci ba za mu yi butulci ba, mu ba butulai ba ne. Anyone who connects you to make money automatically, duk wanda ya maka hanyar kuɗi ya zama automatically becomes your family, ya zama ɗan uwanka. Keep them close, ajiye su kusa, kuma it is rare to find them. Yana wahalan samun su irin wayannan mutane. Wannan maganan gaskiya ne. A zamaninmu ne, a zamanin nan da muke, duk wanda zai maka hanyar kuɗi ko zai maka hanyar wani abu ko ya baka wani abu ko ya taimaki rayuwanka, in dai ya taimake ka, ko tsinke ya baka, in dai ya taimake ka, ko kaya za ka je makaranta ne aka ɗauki maka jaka tun daga gida aka kai maka har tasha, wallahi kar ka manta da shi. Musamman wanda ya yi makaranta, duk wanda ya taimake shi yana makaranta, wallahi baya manta da shi. Haka ma a rayuwanka, kar ka zama butulu, kar ka zama mutumin da baka da godiya akan wanda ya maka abu ka yi saurin manta da shi. Wallahi ba su da yawa. Ka ɗauke shi ɗan uwa. Wannan mutumin ɗan uwanka ne, in dai zai iya taimakon ka a lokacin da kake buƙatar taimako ko ya maka hanya ya buɗe maka. In ka ji ana zagin shi, kar ka yadda ka shiga layin da mutanen da suke zagin shi. Ko samun jituwa kuka yi, ka yi mishi uzuri, wallahi kar ka zage shi. Ko wani ya kawo maka gulma yana zagin ka, ka manta da magana. Ka yi faɗa da wanda ya kawo maka gulman, shine abokin gabanka saboda ya taimake ka wannan. Duk mutumin da ya taimake ka ɗan uwanka ne, kar ka yadda ka yi wasa da shi, kar ka mishi butulci, kar ka zage shi a gabansa ko a bayansa, har ɗan uwansa ma kar ka zage shi. Saboda wannan mutumin ya zama maka ɗan uwa. Wannan mutumin ba abun rainawa ba ne. Wannan mutumin ba abun wasa ba ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Amma abun mamaki, za ka ga waƴansu mutane suna da saurin manta abu. Ka taimake shi a rayuwa ya manta da kai. Har ma ka ji yana maka gori ya ce, "Abun da ka min zan iya biyan ka." Subhanallah. Ka zama butulu. Ka zama butulu. Ya ɗan yi maka wani abu rashin jin daɗi, maza maza ka zo ka yi faɗa da shi. Ba ka mishi uzuri ba. Ba ka tuna abin da ya maka? Mutane nawa wanda ka je gunsu ba su maka ba, shi ya yi maka. Kai butulu ne? To ya kamata ka san wannan, very very important. Kar ka zama cikin layin mutanen da za a ce Allah wadai, wannan mutumin bayi da godiyan Allah. Kar ka zama cikin mutanen wannan. Ka zama mutum mai godiya. Mutum mai cewa lalle an min, lalle wane ya min, lalle wane ba zan manta da shi ba. Tun da ya maka, shi ma ka yi wa ɗan uwan shi. Ka yi mishi godiya. A'a, ya maka a da, yanzu bai da shi, kai ma ka mishi. Allah ya taimake mu. Allah sa mun gane. Duk wanda ya kalla, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah je ya danna min subscribe. Subscribing, ina neman 100,000 subscribers ne. Da Allah ya shiga kawai sai ya danna min subscribing. Wanda ya yi ba sai ya yi ba. Allah sa mu dace.